Rahmanir Rahim. Mata na kashi na 50. Ajiyar zuciya mami ta sauke tana kallon su tace, ita Fatima ce ta faɗa maka cewa Sadiya ta ce za ta kashe uwarta idan bata bar aurenka ba? Eh mami, kuma na san Zara ba za ta faɗa min ƙarya irin wannan ba. Shikenan, ka kawo Fatima anjima, sannan zan kira Sadiya. Ka kwantar da hankalinka, ni bana son wannan tashinan. Shikenan mami, ya faɗa yana koma gefen ta ya kwanta. San mami kasa nutsuwa ta yi, tabbas in dai da gaske ne Halima ba ta kyauta ba. Sai kusan 10 sannan Ammar ya bar gidan. A zaune ya ga Zara ta sha uban hijabi. Tashi ta yi bayan ya shigo, "Ina zuwa haka, gida zan je," ta faɗa idanuwanta cikin nashi. "Bai isa na ce ki yi abu kishi sai kin min taurin kai ko?" Kuka ta saka masa tana zama akan kujera. Ajiyar zuciya yana zama a gefen ta yace, "Ki yi haƙuri, na je na samu mami na da maganar, kuma za a yi resolving issues ɗin. An jima za mu je gidan, har sau da ma ki kira ta." "Me yasa zaka je ka faɗa wa mami? It's better ka samu Anti Sadiyan ku zauna ku yi magana. Better solution, gwanda kowa ma ya san da maganar. Dan na ga abin nata yana so ya wuce gona da iri. Please Zara, duk abin da zai je dawo, kar ki tunanin rabuwa da ni, kin ji ko? Kai ya kamata na yi wa wannan maganar, domin so ake a raba mu, kuma kai za a dinga ƙoƙarin ganin an cusa maka haushi da laifina." Rungume ta yana shafa hannun ta yace, "Ba za ki taɓa samun matsala ta ɓangare na ba insha Allah." Bata ce komai ba, ta yi lamu a jikinsa tana jin yadda zuciyarsa take bugawa. Ƙarfe 2 saura a gidan su Ammar ta yi musu. Zara duk ta yi zuru zuru, kana ganin ta kasan ta sha kuka. Tun daga compound ɗin gidan suke jiyo murya Anti Sadiya tana faɗin, "Ni za a yi wa iskanci, a yi min ƙarya? Yarinya ƙarama ta kitsa musu abu ya hau ya zauna, ke ma kuma ki kira ni kina faɗa min magana. Banda naka naka ne, wallahi da a kotu zan maka Ammar. Duk hakurin da nake akan wulaƙanta min yarinya da yake yi ban ce komai ba, shine yanzu za a zo a faɗa min maganar banza. Mai auren ya tsina naman tunda aka yi shi banda tashin hankali." Kallon ta kawai yake bayan sun shigo falo. Tana ganin Zara ta damƙo hijabin ta, ta ɓaci ta ce, "Don uwarki, yaushe na ce zan kashe miki uwa? Anti, ki sake ta, waya kike abu kamar ƙaramar yarinya ne dan Allah." Ƙara matsewa Zara hijabi ta yi. Rintsa ido Zara ta yi tana wuyanta ya matse. "Wallahi Allah Anti Sadiya, kar ki bari haƙuri na ya ƙare a kanki. Ka yi duk abin da za ka yi Ammar, idan baka fasa ba baka cika cikakken ɗan iska ɗan don kun ga ina yin shiru. Uwarka ka tsina nawa bikin tun bayan auren ku. Wannan shegiyar daga zuwanta ka ɗau yaron da ba naka ba ka kai ƙasar waje, ka je ka ɓarnatar da kuɗi a banza da wofi. Dan gaban yaron ya taso ya dinga zagin ka. Duk abin da na biya, babu abin da baban yaron bai turo min ba. Duk na yi duk abin da na yi saboda Allah, kuma duka sai da mahaifin yaron ya biya ni kuɗi na. Wallahi ƙarya kake, duk dangin su waye mai arzikin mai ƙashin arziki? Ba ga dangin uwa ba, ba ga dangin uba ba. Suna zaune a wani ruɓaɓɓen gida kamar gidan kisan kaji marasa yanci. Shine har uban yaron ya biya ka kuɗin ka saboda shegiyar ƙarya." Anti Sadiya tana ta faɗa tana zabga masa wata uwar harara. "Sadiya, sunda ban isa na faɗa miki ki ji ba, ki wuce gida kawai." "Babu inda zan je wallahi. Ni yar ciki na za ta yi wa sharri? Ni wallahi case ɗin nan har police station ba zan yarda ba. Ki kai ta police, wallahi ke zaki ƙare a jail." Saude da shigowar ta kenan ta faɗa tana gyara goyon ɗanta. "Wallahi ba zai saɓu ba, kawai dan yayata bata da baki sai a yi mata taron dangi. Ƙarya ta yi, ina ce ke jiya Alhaji na ya ce ki kiran direba, kuma da na fita raka ta ba Shehu ba ne ya zo ɗaukar sa. Idan kin ƙaryata yanzu na kira Shehu a tambaye shi." "Kira shi," cewar Ammar yana kallon ta. Wayar ta fito da shi daga cikin jaka ta shiga kiran layin Shehu. Bugu biyu ya ɗauka yana gaida ita. Bata amsa ba ta ce, "Yaushe rabanka da gidanmu?" "Jiya bayan na kai matar Yallaɓai Ammar." Ta ji Shehu ya faɗa. "Jiya kuma? Shehu ni zaka yi wa ƙarya? Ƙarya kuma Hajiya?" Shehu ya faɗa kowa yana ji. Kwafa sau da ta yi tana ɗorawa da faɗin, "Wallahi idan ma ka saka aka yi, gwanda ka faɗi gaskiya, don bayan rasa aikinka da zaka yi har police station zaka je." Abin da ya faɗa ya ƙara maimaitawa. Katse kiran tai tana kallon Ammar ce, "Wallahi Allah Shehu ba shi ya zo ɗaukar anti ba jiya. Ina ma a ce ka gan shi da sai a kira Shehun ya zo. Na gan shi jiya bayan ya kawo ta." "Kira Shehun ya zo gidan nan." "Uwar Shehu za ku kira ƙiri-ƙiri, sai kun nuna min abin da ban yi ba Ammaru. Aisha, a gabanki ake cin mutunci duk saboda na ɗauki ‘yata na bawa ɗanki. Ya isa Saude kike ko? To ya isa, ban ce a sake kiran kowa ba. Ko ma dai menene ya faru a kashe shi iya nan, kar su Baffa su ji. Bana son ƙananan maganganu su tashi. Ke Sadiya, ba ruwanki da rayuwar auren yarki, ki bar yarinya ta yi bautar Allah." Katse ta ansa Sadiya ta yi da faɗin, "Ai Bilkisu ba ibada take a gidan Ammar ba, wanda kawai wahala kawai yake bata. Idan wannan bakar yarinyar ce ba lafiya da tuna hankalinsa a tashe, ba mamaki ya tafi kai ta Turai. A wallahi banda maita irin ta Bilkisu da na ce sakar min ya. To ta ce tana son sa." Bilkisu da ke bakin ƙofar ɗakin mami tun da tana hawaye ta ƙaraso wajen tana kallon mahaifiyarta ta ce, "Dan Allah Umma, ya isa, dan rufa min baki sakarya. Ba dole a raina ki ba, ki wani saki fuska da jiki, kishiya za ta ƙwace miki miji. Da mai kishiyar tafi ki? Banda muni babu abin da za ta nuna miki. A haka dai nake son sa Anti Sadiya, kuma in dai ba za ki daina Interfering a rayuwar mu, wallahi zan baki mamaki. Ammar, ya isa, ka ɗauki matanka duka ku wuce gida. Har da Raihan, yana ɗaki na yana bacci. Wa babu inda za a ɗaukar min yarinya a kai. Idan ba zai ɗauke ta ya kai ta ƙasar waje ba, wallahi kotu zan maka shi. Daga haka ta ja hannun ‘yarta suka nufi ɗakin mami. Ajiyar zuciya mami ta sauke tana kallon su ta ce, "Ɗauki matarka ku tafi." Bai kai ga amsawa ba sai ga su Baffa nan. Kallon su mami ta cike da mamaki. Ƙara shigowa suka yi. Hajiya Babba na kallon su ta ce, Maryam ta ce, "Sai hatsaniya kuke har da maganar kisa. Wani irin abu ne wannan, Aisha? Ya kuke abu kamar ƙananan yara? Ina ita Sadiyar? Shirmen banza suke yi wallahi Hajiya, kamar ƙananan yara. Wani irin hauka ne haka, musamman ita Sadiyan da kullum bata son zaman lafiya." Baffa, ba haka ba ne, saɓani kawai aka samu. Saɓani shine har da zancen kisa? Cewar Hajiya Babba ran ta ɓaci. Ina ita Sadiyar take? Baffa ya faɗa cikin faɗa. Sadiya, Sadiya, mami ta kira sa da ƙarfi. Ammar kuwa raba jikinsa ya da Nazara ganin irin kallon da baffansa yake masa. Zaunar da ita a kujera, ita ma Saude zama ta yi tana kallon su. Fitowa Anti Sadiya ta yi tana kallon su Baffa da ta ji shigowar su tun ɗazun. Ke ce mai zancen kisan? Wani irin abu kuke yi ne kamar ƙananan yara? Ba kwa jin kunyar ƴaƴanku suna ganin ku a haka? Ina ruwanki da rayuwar auren Ammar? A'a fa da ruwana, saboda yana zaluntar yarinyar nan. Ka duba kaga agola ne bai da lafiya ya rikice ya tafi ya kai shi America. Yanzu kuma matarsa ba lafiya ya ƙi ya kai ta ƙasar waje inda za a kula da ita yadda ya kamata. Ta kai sati 4 a wannan yanayin da take ciki. Bilkisu, zo su ganki. Anti Sadiya ta faɗa kamar ba ita ba. Fitowa Bilkisu ta yi kanta a ƙasa. Me ya same ta ne haka ta rame? Bari ta yi kuma tana samun zubar jini, cewar Anti Sadiya. Ba su je asibiti ba ne? Mun je fa, ya isa. Baffa ya ɗaga Ammar hannu. Shiru ya ci gaba da sauraron Anti Sadiya. Sun je amma babu wani ci gaba. Shine ne ce ya kai ta can turan. Zubar da jini ba kamar matsala bace, ba ƙaramar matsala bace. Dan na san mace sai ta mutu. Gaskiya ne, amma wannan ai ba babbar matsala ce da sai an fita a waje. A nan ma akwai likitocin da za su iya. Ya kai ta asibiti kuma an duba ta sosai. Ya kawo drugs. Yau ma da safe take faɗin jinin ya ɗauke. Ta ji daɗin jikinta, cewar mami tana kallon su. Amma bakin mahaifarta fa, idan ta samu wani cikin za a ɗaure shi yadda ba zai kuma zubewa ba insha Allah, cewar Ammar yana kallon ta. To me kuma ya kawo zancen kisa? Maryam ta kira shi tana kuka, cewar Hajiya Babba tana kallon ta. Wannan kuma sharri ne, Anti Sadiya ta faɗa tana harare harare. Kan na ƙara ji, wallahi idan kuka bari na fushi ba za ku ji daɗi ba. Wani irin iskanci ne wannan? Don kun gama gidan baya nan sai ku dinga abin da kuke so? Yaron nan yayi muku biyayya, ya auri wadda kuke so. Ni ma na goya muku baya akan hakan, ya haƙura yayi biyayya. Ku bar shi yayi rayuwar aurensa lafiya lau mana. Me yarinyar nan ta yi muku? Ko ta taɓa yi wa wani laifi a cikin ku? Yanzu ke Aisha, idan aka ce Fatima ko Maryam ce a irin wannan rayuwar a gidan miji, ya zaki ji? Ku tausaya wa marainiya mana. Bata da uwa, bata da uba. Mijinta ne kaɗai take da shi, sai 'yar ƙanwarta da aka ce ko? Ga ta can ai mijina ta aura, munafuka, cewar Anti Sadiya tana nuna Saude. Me haka ne Halima? Hajiya Babba ta faɗa tana kallon ta. Baffa ne ya ɗora da faɗin, kar na ƙara jin abu makamancin wannan. Ai kai Ammar, ka ɗauki matanka ku wuce gida, kuma ka kwatanta adalci insha Allah. Ya faɗa yana sunkuyar da kai. Anti Sadiya dai tana ganin suka tafi har Saudi da Raihan. Sai da suka sauke Saudi a gida sannan ya ɗauki hanyar gidansa. Motar shiru ba in ba in har suka isa. Zara ce ta fara sauka ta wuce ciki fu kamar za ta tashi sama. Shi ma fitowa yana kallon Bilkisu da ke ƙoƙarin fitowa. Rinsa idanunta ta yi kaɗan sannan ta buɗe su a kan shi. Lafiya dai? Ya faɗa yana kallon ta. Ka fi kowa sani ai. Da waccan ce ai zaka taimaka mata ta fito. Ka san cewa ba wani ƙwari ne da ni ba. Ƙaramin tsaki yana faɗin, ke baki da zance sai na Zara. Me haɗin ki da ita? Fitowa ce tana kallon sa da kyau ta ce, ni kuwa nake da haɗi da ita tunda ta aure min mijina. You are not serious, ya faɗa yana wucewa cikin gida ya bar ta ɗakin Zara. Ya nufa, a kwance ya ganta kan gado ta kife kanta akan filo. Sweetie, ya faɗa yana shafa bayanta. Ɗagowa ce tana kallon ta ce, don Allah zan je gida. Oh my God, what's your problem ne Zara? Why are you acting like a child? Why won't ni dai gida zan je, ta faɗa tana hawaye. Kansa ya dafa yana girgiza tun da yake bai taɓa haɗuwa da mutum so stubborn kamar Zara ba. Iska ya furzgar yana riƙe ta ce, na ce ki yi haƙuri aiko. Na haƙura, amma ina son zuwa gida. To me zaki je ki yi a gida? Ya faɗa yana shafa kumatunta. Zan je na ga inna ta mana, ta bashi amsa. Okay, shikenan, zan kai ki amma ba yau ba. Bata ƙara cewa komai ba ta kwanta akan gado. Tashi ya fita, har bayan magariba bata ƙara saka shi a idanuwanta ba. Tunani babu irin wanda bai zo mata kanta ba. Dan kishi ya cika ta, duk tunaninta wajen Bilkisu ya tafi. Bayan ta yi sallar isha'i ta fito don samawa cikin ta abinci. A dining ta ga Bilkisu tana cin abinci. Ɗanyen hannunta kuma waya ce take latsawa. Ya jikin? Cewar Zara tana kallon ta. That none of business you which, cewar Bilkisu cike da tsana. Actually that true. I'm not a reason of you being love my Ammar, so it's better If you keep your hatred aside, matar shige, cewar Zara tana murmushi ta bar wajen. Biyo ta kicin ɗin Bilkisu ta yi tana janyo mata ɗan kwali da ƙarfi. Ki har kin isa ki faɗa min magana? Waye ubanki? Dama baki san haushin ki nake ji ba. Kin saka an ciwa uwata mutunci. Calm down mana, Maman Raihan. I'm not a fault here. Ko da yake ya za a yi an taɓa 'yar lele, dole fa mijina ya ɗauki mataki saboda gaba a kiyaye, Zara ta faɗa tana cire hannun Bilkisu daga jikinta. Oh Simon, ya kike abu kamar ƙaramin yarinya ne? I just ask for your help. Zara ta kuma faɗa tana kallon ta. Cike da baƙin ciki Bilkisu ta ce, in dai da ni zaki bariki bariki, wallahi kin tara kin samu. Aikin banza, ai ni gwanda ina da tudun dafawa. Ke da har yanzu miji ma ya kasa kwanciya da ke, aikin banza. Daga haka Bilkisu ta fita. Shiru Zara ta yi, sheɗan na kitsa mata abubuwa. Indomie ta dafa a nan kicin ɗin, ta ci, ta wanke kwano, sannan ta fice ta wuce ɗakin ta. Uniform ɗinta ta ɗauko a closet da niyyar gogewa saboda gobe za su koma makaranta. Tana cikin goge hijabin Ammar ya shigo ɗakin. Kallonsa ta yi sau ɗaya, ta ɗauke kanta ta ci gaba da abin da take. Sorry, na je asibiti ne 2 days, ina call Dr. Sadiq ma nake bari, shi yasa nake samun damar zuwa gida. Kawo na taya ki gugar. Don't mind. Zan yi, ka je ka huta shikenan. Abinci fa? Abinci kuma ai mai girki ta karɓi girkinta, cewar Zara ba tare da ta kalle shi ba. Oh God, wallahi na manta. Akan kujerar ya zauna yana miƙe kafafu tare da limshe idanu. Ka tashi ka tafi, kar ta ce ni na hana ka tafiya. Ai bata san na dawo ba, ya faɗa ba tare da ya buɗe idanuwansa ba. Duk da haka ai an shiga haƙƙinta. Buɗe idanuwansa yana kallon ta, ita kuwa gogar take, bata san ma yana yi ba. Okay, shikenan, sleep well please dear. Okay, ta amsa, hankalinta akan abin da take yi. Tashi ya fita. Zara kuwa bayan ta kammala gugar, wanka ta yi dan garin ana ɗan zafi zafi. AC ta rage, sannan ta yi shirin bacci. Ta hau kan gado tana ɗaukar wayarta tare da ya online kafin bacci ɓarawo ya sace ta. Washe gari by 7 Zara ta kammala shiryawa, jakarta ta goge a baya. Jakarta ta goya a baya bayan ta saka wayarta a ciki. Ɗakin Ammar ta nufa direct. Yau sau biyu ta yi knocking, no response, kuma ta kira wayarsa sau biyu bai ɗauka ba. Shi yasa ta yi deciding ta zo ɗakin ta. Jiya ta manta shabba ta karɓi kuɗin motar zuwa da dawowa ba. Da yanzu ta huta. Za ta sake knocking aka buɗe. Kallon sama da ƙasa Bilkisu take mata, kamar yadda ita ma Zara take kallon ta. Ina Ammar? Cewar Zara tana ɗauke idanuwanta daga kallon sa. Oh please, da sassafe haka me zai miki to? Ko kina nufin makaranta zai kai ki? Ban ce haka ba, please kira shi, ban da lokacin ɓata a nan, cewar Zara cikin ɓacin rai. Oh really? Sai ki tafi, ai ba uban wani ne ya ce lallai sai kin je makarantar ba. Daga haka Bilkisu ta rufe ƙofar ta barta. Numfashi Zara ta sauke tana jin zuciyarta na zafi. Ta kai like 5 minutes a tsaye a jikin ƙofar ta sake knocking. Wannan karan da ƙarfi ta yi dan idan ma bacci yake tana so ya tashi. Ai ko shi ya zo ya buɗe, sai Bilkisu a bayansa tana hararar ta. Zan tafi makaranta kuma ban da kuɗin mota, cewar Zara ba tare da ta kalle shi ba. Me ya faru da safiya haka babu ko gaisuwa? Sorry, na manta ne, ta faɗa still bata gaida shi ba ta bar wajen. Biyo ta yana faɗin, why the flush face? Ba komai, da okay, ya amsa yana komawa ɗaki. Tare da Bilkisu suka fito tana faɗin, wai kai ta za ka yi? Of course zan bar ta tafi ita kaɗai ne bayan ina da abin hawa kuma lafiya ta lau da zan tuƙa na kai ta. Ina da mai, me yasa zan ce ba zan kai ta ba bayan ban da wani uzuri a yanzu? Ai ba kwananta ba ne, kuma na ga mami ma ta hana ta zuwa makaranta. Dan me yasa ba za ta daina zuwa ba? Ka san me? It's okay, kar ta yi stressing ɗin kanta, ka san ba wani lafiya ce da ita ba. Ba ni kuɗin mota zan tafi. Ke da ita babu wanda ya isa ya min deciding abin da zan yi. Dukan ku mata na ne, su babu wadda za ta ban order. Sai dai advice maybe in ɗauka ko kar na ɗauka ya rage nawa. Wuce mu je, ya faɗa yana kallon Zara. Wucewa ta yi ba tare da ta ce komai ba. Ƙofa Bilkisu ta yi bayan sun fita tana ɗorawa da faɗin, da ni kuke zancen wallahi. Daga haka ta koma ɗaki. Har suka isa makarantar Zara bata ce da shi ƙala ba. Bayan sun isa makarantar yayi faki ya mai da hankalin shi gare ta. Ya ce, ga kuɗin abinci, idan an tashi kin ga ban zo ba ki taho gida. Okay, ta faɗa tana karɓar kuɗin da ya bata. To shikenan, kuma babu bye bye. Blink ɗin ya tsammanin sweet word. Ni ma ai ban samu sweet word ɗin ba tun da na tashi. Daga haka ta sauka ta bar shi ɗin bin bayanta da kallo. Zara kuwa na shiga class aka fara yi mata ya mai jiki, dan duk Wahida ta faɗa musu abin da ya faru. Sai Ed Wahidan ta zo a kusa da Zara ta zauna tana faɗin, how far Ammar Amarsu ke dalla, ya hutun, ya kuma exam? Lafiya lau wallahi, ya kuka yi da PC? Ban je ba fa, ni zan roƙe su ko cikin yan receipt a sani na exam ɗina duka. Yadda kai Wahida ce tana cewa, eh kuma hakan ne, Allah ya sa su yarda. Amma fa kin san you must pass all. Zara na murmushi ta ce, ban da matsala insha Allah. Kafin 8:30 malami ya shigo aka fara lecture. By 4:15 Zara da Wahida suka fito hostel suka nufa don duba Zainab.
Saboda bata zo class ba. Ai kuwa a kwance suka ganta tana latsa waya, ta yi daidai akan gado. Lallai ma matan nan, ai na ɗauka baki dawo daga Abuja ba, cewar Wahida tana zama akan kujera. Na dawo, amma sai wajen 1 PM na shigo makarantar nan, shi yasa ban je aji ba. Ta bata amsa ba tare da ta kalli Zara ba. Zainab, ya su Ummi? Lafiya, Zainab ta amsa idanuwanta akan screen ɗin wayarta. To bari mu wuce, yamma na yi, cewar Wahida tana tashi daga kujera. A gaida gida, Zainab ta yi mata sannan suka fito. Lallai ma Zainab ɗin nan, kin ga yadda take yi miki kamar ba ƴar uwarta ba. Ni bana son irin haka, zan same ta da maganar gobe insha Allah. Ƙyale ta Wahida, ai ba zai fito a jikina ba. To kawai bawa ya zaka yi, Allah ya kaddara mutuwar aure na da yayanta, shikenan kuma sai a dinga jin haushi na. Gaskiya kam haka Allah ya tsara muku, rabon Haidar ne dama. Zara bata ce komai ba har suka baro hostel ɗin. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.